Shine sunan channel ɗin da muka buɗe, muka ɗora bidiyon mu a ciki. To ka gani, yanzu sun nuno mana ita a farko. Ka gani, ilimin fasaha one video, bidiyo ɗaya muka ɗora kenan a cikin channel ɗin, ka gani. Assalamu alaikum, barkanku da shigowa cikin wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, ina so ka danna alamar subscribe. Sannan ina so ka danna alamar liking ta yadda YouTube ɗin zai samu damar nuna wa mutane da dama wannan bidiyon. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan yi koyarwa akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel daga farko zuwa ƙarshe. Mutane da yawa suna turo min tambayoyi kan yadda za su yi amfani da YouTube, kan yadda za su buɗe YouTube. So insha Allah, kamar yadda na yi bayani a cikin bidiyon da na yi na koyarwa akan yadda mutum zai buɗe Gmail account, na ce insha Allah zan yi koyarwa akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel da yadda zai samu kuɗi da ita. A YouTube channel ana samun kuɗi da ita, wannan gaskiya ne. A duk wata YouTube suna biyan mutum kuɗi, ya danganta da adadin mutum nawa ne suka kalli tallan da suka same a cikin bidiyoyinsa, sannan ya danganta da adadin nawa ya samu a duk wata. Za su harhaɗa su gani, sai su turo ma zuwa bankinka a duk ƙasar da kake a faɗin duniya. Mutane da yawa suna so su san yadda za su buɗe YouTube kuma babu dama. Insha Allah a cikin wannan bidiyo zan yi koyarwa dalla-dalla akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel daga farko zuwa ƙarshe. Abin da nake so shine ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na ɗora sabon bidiyo za a nuna ma shi ba tare da ka sha wuyar neman sa ba. Kafin ka buɗe YouTube channel, ana da buƙata a ce kana da Gmail account. Sannan kafin ka fara samun kuɗi da YouTube ɗinka, ana buƙata a ce ka samu subscribers guda 1,000. Sannan aƙalla sun kalli bidiyoyinka awa 4,000. Kafin ka buɗe YouTube channel, ana buƙatar a ce kana da Gmail account. Idan baka da shi, na yi koyarwa ta musamman akan yadda mutum zai buɗe Gmail account a wayarsa ko kuma a kwamfutarsa, na ɗora a cikin wannan channel ɗin tawa mai suna Usamansi. Sannan za ka iya dubawa a YouTube, zan ajiye adireshi a ƙasan wannan bidiyo, ka duba za ka ga inda na sa buɗe Gmail account. Za ka ga, sai ka danna. In ka danna, za ka kalli cikakken bidiyon da na yi na koyarwa akan yadda za ka buɗe Gmail account. Bayan ka buɗe Gmail account ɗinka, za ka dawo zuwa wannan bidiyo ka ci gaba da kallon yadda za ka buɗe YouTube channel ɗinka a cikin sauƙi kamar yadda zan nuna. Sannan ana buƙata a ce kana da subscribers guda 1,000 kafin ka fara samun kuɗi da channel ɗinka. Sannan aƙalla sai sun kalli bidiyon da ka ɗora aƙalla sau awa 4,000. Wannan abu ne mai matuƙar sauƙi a YouTube, saboda idan ka yi duba da YouTube, a YouTube aƙalla ma za ka iya samun bidiyo guda ɗaya mutum sama da mutum miliyan 1 sun kalli bidiyo, ko kuma sama da mutum miliyan 10 sun kalli bidiyo guda ɗaya. A ta yadda ake samun kuɗi da YouTube shine, idan ka cika wannan ƙa'idojin da suke so na samun subscribers 1,000 da kuma kallon awa 4,000 a cikin channel ɗinka, so za su buɗe ma inda za ka su fara saka ma tallace-tallace a cikin bidiyon ka. Za ka ga idan ka shiga cikin bidiyon mutum, za ka ga an fara nuna ma talla, ko kuma idan kana cikin kallon fim a cikin YouTube, za ka ga ana nuna ma talla. So wannan alamar tallan da kake gani shine nan alamar cewa mutum yana samun kuɗi da wannan bidiyon da kake kallo. So kafin ka zo wannan matsayin, dole sai ya kasance kana da subscribers 1,000, sannan kuma kana da sun kalli awa 4,000 a cikin channel ɗinka, wanda abu ne mai sauƙi. Abin da ake so ne da kai shine ya kasance cewa ka sa a zuciyarka za ka buɗe channel, don haka za ka buɗe kuma za ka kula da ita. So da farko dai za ka shigo zuwa kwamfutarka ko kuma wayar hannunka wacce za ka buɗe YouTube da ita. Za ka iya buɗe YouTube a wayar hannu, sannan za ka iya buɗewa a kwamfuta. Idan a wayar hannu za ka buɗe, akwai application mai suna YouTube wanda kusan duk wata waya tana zuwa da shi. Sannan akwai application wanda waya bata cika zuwa da shi ba, YouTube Studio. Zan ajiye adireshin waɗannan application ɗin a description na wannan bidiyo, ka duba bayanan wannan bidiyo na ƙasa, za ka ga waɗannan adireshin. In baka da wannan application ɗin, za ka shiga ka danna su, zai buɗo ma inda za ka sauke su akan wayarka a Play Store. Sannan idan kana da browser mai suna Google Chrome, tana da daɗi sosai idan a waya za ka buɗe YouTube, saboda YouTube suna so a ƙa'ida a ce kana amfani da kwamfuta idan za ka buɗe YouTube channel. So idan baka da ita wannan browser ta Google Chrome, za ta taimaka ma wajen mayar da wayarka ta koma kamar browser ta kwamfuta.
So shi ma zan ajiye adireshin wannan browser ta Google Chrome a ƙasan wannan bidiyo, shi ma ka danna ka yi downloading ɗinta inda ciki za ka yi kamar yadda zan yi ta ciki amma ta kwamfuta. So za ka iya yi a ciki. In ka sauke ta, daga can sama za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku, su za ka danna. Idan ka danna, sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ka ga inda aka sa "Request desktop view", sai ka danna. In ka danna, za ka ga browser ta wayar taka ta canza ta koma ta kwamfuta. Za ka shigo zuwa cikin browser kamar haka. Idan kana so ka buɗe YouTube channel, za ka iya buɗewa a wayarka ta hannu, sannan za ka iya buɗewa a kwamfuta. A cikin wannan bidiyo zan yi koyarwa ne akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel. Don haka ni zan yi amfani da kwamfuta ta wajen buɗewa. So idan za ka yi amfani da waya, za ka yi amfani da wa'annan application ɗin guda biyu kamar haka. Kaga da wannan YouTube, idan ka shigo Play Store, yawancin waya tana zuwa da shi. So amma in bata zo da shi ba, za ka iya shiga inda ka suke sauke application a wayarka, Play Store, sai ka rubuta YouTube, ka gan shi nan, sai ka installing ɗinsa. Za mu yi amfani da shi wajen buɗewa. Sannan akwai YouTube Studio, shi ma ka gan shi. Za ka shiga kai searching YouTube Studio a Google Play Store inda kake yin browsing, a Google Play Store inda kake sauke application, sai ka rubuta YouTube Studio, za ka gan shi, kaga tambarinsa kamar haka. Shi ma za ka yi installing ɗin shi, zai ma amfani wajen buɗewa. Idan kuma da browser za ka yi amfani, za ka iya yi da wannan browser, ka ganta. Ita ma idan baka da ita a wayarka, za ka iya shiga Play Store inda kake sauke application a wayarka, sai ka rubuta Google Chrome, ka ganta nan. In ta buɗo ma, sai ka danna alamar install, ka yi installing ɗinta akan wayarka. Ita daɗin wannan browser shine za ka iya mayar da wannan browser ta koma kamar screen ɗin kwamfuta, da abin da za ka yi a cikinta kamar kana yin sa ne a kwamfuta, kamar yadda nake yi. Sabida buɗe YouTube yana buƙatar a ce a ƙa'ida ka buɗe da kwamfuta domin ya fi sauƙi. So amma ga wanda ba shi da kwamfuta, zai iya mayar da wannan browser tashi ta Google Chrome, ka ganta nan, zai iya mayar da ita kamar screen ɗin kwamfuta ya buɗe da ita. Kaga idan kana so zaka mayar da ita screen ɗin kwamfuta, zaka shigo cikin browser a wayarka, ka ganta nan misali. In ka shigo cikin browser a wayarka, nima da ita nake amfani, ta kwamfuta ce, amma a can sama zaka ga wani ɗigo-ɗigo guda uku, shi zaka danna. In ka danna, zaka ga ya buɗo ma shafi kamar haka. Sai ka duba can ƙasa ƙasa, zaka ga inda aka rubuta "Request desktop view". Kana danna shi, zaka ga browser taka ta juya ta koma screen ɗin kwamfuta. Sai ka ci gaba da yadda zan koyar yadda zaka buɗe YouTube ɗin. In kuma ba ta browser nan zaka yi amfani ba, zaka yi ta application ɗin YouTube ɗin da yake akan wayarka ne kawai. Zaka buɗe cikin application ɗin. Idan ka buɗe cikin application ɗin, kana buɗe shi, zaka ga bidiyo ya nuno ma kamar haka. So daga can sama zaka ga alamar wani ɗan hoton mutum, shi zaka danna, sai ka ci gaba da irin yadda zan nuna ma yanzu yadda za a buɗe YouTube ɗin a cikin waya. Shi kuma amfanin wannan application ɗin mai suna YouTube Studio shine, wannan application ɗin in a waya kake amfani, shine zai ringa nuna ma adadin mutum nawa ne suka kalli a bidiyon ka. Ka gani, adadin mutum nawa ne suka kalli bidiyon ka, sannan minti nawa suka kalla bidiyoyin da ka ɗora a cikin kwana 2 da suka wuce, mutum nawa ne suka kalli bidiyoyin channel ɗinka, sannan a mintuna nawa suka kalla, duka zaka gani a cikin wannan application ɗin. Sannan zaka iya mayar da comment idan aka yi ma comment a cikin, duka zaka iya shiga ta cikin application ɗin ka mayar da amsa. Sannan zaka iya goge comment ɗin mutum, zaka iya goge bidiyon ka, duka a cikin wannan application, ba kamar a kwamfuta ba da zaka yi shi a waje guda ɗaya. Sannan ka gani, zaka kalli a bidiyoyin da ka ɗora a ciki, da adadin mutum nawa ne suka kalla, da adadin comment nawa aka yi, da adadin liking da ka samu, da adadin disliking da ka samu, duka zaka gan shi a cikin wannan application ɗin na YouTube wanda ake kiransa YouTube Studio. Ka gan shi nan. So bayan ka sauke waɗannan application ɗin guda biyu, ko in ce guda uku idan da browser za ka yi amfani, shine abin da ake da buƙata da mutum kafin ya buɗe YouTube shine ya kasance yana da Gmail account. Na yi koyarwa ta musamman akan yadda mutum zai buɗe Gmail account. Idan kana son buɗe Gmail account wanda za mu yi amfani da shi, ko in ce wanda za ka yi amfani da shi wajen buɗe YouTube channel, shine idan kana da shi ba sai ka buɗe ba. Idan kuma baka da shi, za ka shiga zuwa YouTube. Zan kwafi wannan adireshin, zan ajiye shi a ƙasan bayanai na wannan bidiyo da nake magana. Za ka ga inda na sa adireshin bidiyo na buɗe Gmail.
In ka danna shi zai buɗo ma wannan bidiyon, kaga kamar yadda kake gani a haka. Sai ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe, zaka ga yadda zaka buɗe Gmail account a cikin sauƙi wanda zai baka damar buɗe YouTube channel kamar yadda zan yi koyarwa. Kada ka manta, zan kwafi wannan adireshin zan ajiye shi a ƙasan wannan bidiyon idan baka da Gmail. In ka je ka buɗe Gmail ɗin sai ka dawo ka ci gaba da kallon wannan bidiyon da nake yi akan yadda mutum zai buɗe YouTube channel. Saboda dole sai kana da wannan Gmail ɗin zaka samu damar buɗe YouTube channel kamar yadda na bayani a cikin wannan bidiyon na koyarwa akan yadda mutum zai buɗe Gmail ɗin. A sannan waɗannan application ɗin su ma za ka duba a ƙasan bidiyon da na sa, su ma duka zan kwafi wannan adireshin, duka zan ajiye masu a ƙasa. In ka danna su a wayarka za su buɗe ma inda za ka yi installing ɗinsu, za ka sauke su akan wayarka duka, duk wanda kake so ka yi amfani da shi sai kai. YouTube channel za ka iya samun kuɗi da ita. Ka ga misali kamar wannan, za mu buɗe a AdSense, sannan za mu buɗe YouTube, sannan za mu buɗe Gmail account. So ka ga na koya ma yadda za ka buɗe Gmail account, ga bidiyon. Sannan AdSense ba za ka samu damar buɗe shi ba yanzu, dole sai channel ɗinka ta cika ƙa'idojin da YouTube suka sanya. Shine sai channel ɗinka ta samu aƙalla subscribers 1,000. Ma'anar subscribers dai shine na kusan zan ce kamar misali waɗanda suka yi following ɗinka, mutanenka kenan na channel ɗinka, sai ka samu aƙalla mutane 1,000 wanda suka yi following ɗin channel ɗinka. So sannan sai sun kalli aƙalla bidiyoyin da ka ɗora, aƙalla sai sun kalli awa 4,000. So awa 4,000 da kuma subscribers 1,000 a YouTube ba abu ne mai wuya ba. In dai kana ɗora bidiyon da mutane suke so, za ka same su a cikin sauƙi. So kaga shi wannan duka ya je matakin da ake so, wannan kuɗin ne da ya samu. Misali kenan ta yadda zan tabbatar muku da cewa tabbas ana samun kuɗi a YouTube, kuma idan channel ɗinka ta karɓu za ka samu kuɗi ne, ba wai irin za a ce ka san ko nawa za ka samu ba, amma dai ana samun kuɗi sosai yadda baka tunani a cikin YouTube. A dukkanin ƙarshen wata idan ka samu kuɗinka sama da $100 za su turo ma zuwa cikin account ɗinka. So kada ka manta ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin, ka yi subscribing ɗin channel ɗina, sannan ka yi liking ɗin wannan bidiyon. So in ka yi subscribing ɗin channel ɗin, a nan gaba zan yi kuma koyarwa idan channel ɗin mutum ta cika, ya samu mabiya channel ɗinsa mutum 1,000, sannan sun kalli awa 4,000. So a bidiyon da zan ɗora kuma zan ƙara yin bidiyo akan yadda mutum zai buɗe wannan Google AdSense ɗin, da yadda zai sa account number sa, yadda zai ringa samun kuɗin da ya samu a channel ɗinsa, yadda za su ringa turo mai a cikin account ɗinsa a dukkanin ƙarshen wata. So kaga wannan duka bayan ka gama wannan step step ɗin da na gaya ma, ka gan su nan kamar guda uku zuwa huɗu. Shine zaka buɗe Gmail account, zaka sauke wannan browser ta Google Chrome idan kana so ka yi amfani da ita wajen buɗe YouTube channel. Idan kuma baka so, zaka sauke wannan application ɗin na YouTube a wayarka ta Android, sannan zaka sauke wannan YouTube Studio ɗin a wayarka ta Android. So bayan ka gama da waɗannan a jerin abubuwan da na lissafo na kafin ka buɗe YouTube channel, shine zaka shigo zuwa cikin browser da kake amfani da ita ko kuma application ɗinka na YouTube. Misali ni zan shiga youtube.com. Bayan ka shigo cikin youtube.com ko kuma application ɗinka na YouTube, shine zaka kalli bidiyoyi kaga kamar haka. Daga can gefe a can sama nan wajen zaka ga alamar inda aka sa sign in. Ka gani? So in kana so ka buɗe YouTube channel ɗin, shi zaka danna. Bayan ka danna shi zaka ga ya buɗo ma wannan shafin inda ya ce ka sa email ɗinka ko kuma phone number ka. So a cikin bidiyon da na ɗora a YouTube, in ka duba adireshin da na ajiye a ƙasan wannan bidiyon, zaka ga yadda zaka buɗe wannan email ɗin a cikin sauƙi. So in ka buɗe sai ka zo ka rubuta shi a nan, koyarwar fasaha. Ka gani? A cikin koyarwa idan ka kalli bidiyon da na ɗora na sa koyarwar fasaha. To wannan shine Gmail ɗina, koyarwarfasaha@gmail.com. Bayan ka rubuta Gmail ɗinka anan sai ka danna alamar next. Bayan ka danna alamar next, ka ga ya buɗo ma wani shafin inda ya ce enter your password. Ka rubuta password ɗinka wanda ka buɗe wannan Gmail ɗin da shi, kalmomin sirrinka kenan. Bayan ka rubuta kalmomin sirrinka na wannan Gmail ɗin sai ka danna alamar next. Bayan ka danna next zaka ga ya buɗo ma wannan shafin kamar haka. So idan so kake ka buɗe channel ɗin sai ka danna wannan alamar ta lungu, sai ka duba a nan ƙasa zaka ga inda aka sa create a channel.
Sai ka danna. Bayan ka danna, idan ya buɗe ma wannan shafin, sai ka danna wannan alamar get started ɗin nan, ka gani? So kana dannawa, kaga ya buɗo ma wannan shafin. So a nan ya baka zaɓi, ya ce za ka iya zaɓar wannan sunan naka a matsayin channel ɗinka, Usman Khalil. Sannan idan baka so kuma, za ka iya zaɓar wani sunan a nan, ba sai lallai ka bar shi a wannan Usman Khalil ɗin ba. So mutane da yawa ba sa son yin amfani da sunansu wajen buɗe YouTube, suna yin amfani ne da sunan abin da za su ringa yi a channel ɗinsu wajen buɗe YouTube ɗin. Misali, kamar idan mutum koyarwa zai iya sa ko tashar koyarwa. To kaga idan so kake ka zaɓi irin suna, sai ka danna wannan alamar ta biyu, ka gani, sai ka danna select ɗin nan. So kaga bayan ka danna, ya buɗe ma wannan shafin, ya baka zaɓi, ya ce ka rubuta sunan channel ɗin da kake so ka sa. So ni zan buɗe koyarwa ilimin fasaha. So ka gani, zan buɗe wannan channel ɗin da suna Ilimin Fasaha. Bayan ka sa Ilimin Fasaha, ko kuma bayan ka sa sunan da kake so ka buɗe channel ɗin da shi, sai ka duba nan ƙasa, sai ka danna wannan alamar akwatin I understand ɗin nan, sai ka danna. Kana dannawa, za ka ga ya ƙara buɗo ma nan inda ka ga an sa create ɗin nan, sai ka danna. So ka gani, bayan ka danna alamar create, kaga sun buɗe mana channel ɗinmu. Suka ce, "Nice work, your channel Ilimin Fasaha has been created." Channel ɗinmu Ilimin Fasaha mun buɗe ta, ka gane, mun ƙirƙire ta, don haka ga ta nan, za ka iya amfani da ita. A ƙasa idan kana so za ka sa hoto ne a nan, ka gane, sun baka zaɓi. Idan so kake ka sa hoto, za ka iya dannawa, sai ka shiga ka je ka zaɓo hoton da kake so ka sa. So ka gani, misali na sa wannan hoton a matsayin gwaji ne. Idan ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ka iya faɗan wani ɗan bayani kaɗan daga cikin channel ɗinka. Misali, za ka iya sa wannan channel ɗin tana kawo muku koyarwa kan fasaha. Za ka iya rubuta duk wani bayani na channel ɗinka a gurguje. So ka gani, kawai na sa wannan channel ɗin tana kawo muku koyarwa kan fasaha da sauransu. Za ka iya sa abin da ya fi haka, amma da yake koyarwa nake, kaga ban ƙarasa ba. A nan idan kana da website, za ka iya sa sunan website ɗinka, sai ka sa adireshinsa. So a nan gaba zan yi koyarwa akan yadda mutum zai buɗe website da yadda zai ringa yin amfani da shi da yadda zai samu kuɗi da shi a cikin sauƙi. Bayan ka gama cike wannan bayanan, sai ka duba can ƙasa, sai ka danna save and continue ɗin nan, ka gani? So ka gani, bayan ka danna save and continue, ka ga ya buɗo ma wannan shafin kamar haka, ka gani? So wannan shine kusan in ce channel ɗinka. Duk bidiyon da ka ɗora za a nuna ma shi a nan. Kaga kamar mun babu wani bidiyo da muka ɗora, babu subscribers ko ɗaya a cikin channel ɗin, sun rubuta mana no subscribers. Idan akwai wanda ya subscribing ɗin channel ɗin, zaka ga an rubuta 1. Idan mutum uku ne, zaka ga 3. Idan mutum 30 ne, zaka ga 30 da dai sauransu. So ka gani. So kaga yanzu mun yi koyarwa akan yadda zaka buɗe YouTube channel ɗinka a cikin sauƙi. Zaka sa Gmail account ɗinka, sannan zaka zaɓi sunan channel ɗin da kake so ya kasance wacce mutane za su gani a YouTube. Sannan zaka ɗora bayanan bidiyon ka na channel ɗinka yadda idan mutum ya shigo zai gani da dai sauransu. So sannan kuma yanzu akwai ɓangare bayan ka buɗe wannan kenan YouTube channel. Akwai kuma ɓangare na yadda za ka ɗora shi kuma bidiyo a kai. Ɗora bidiyon shine zai taimaka wajen mutane a dukkanin inda suke a faɗin duniya su samu damar ganin wannan fim ɗin da za ka ɗora, ko in ce fina-finan da za ka ɗora. So idan kana so za ka ɗora fina-finai a cikin wannan channel ɗin da aka buɗe shine za ka shigo izuwa kwamfuta. So bayan ka buɗe channel ɗinka, idan kuma kana so za ka ɗora bidiyoyi a kan channel ɗinka ta yadda mutane a ko'ina a faɗin duniya za su ga bidiyon shine za ka danna wannan alamar ta kyamara nan ta can sama, a waya ma irin alamar ce. Bayan ka danna, sai ka danna alamar upload video. Wannan kuma na biyun, go live, shine idan kana so ka ɗauki bidiyo a zahiri a lokacin da ake yin abu, mutane su gan shi a YouTube, za ka danna go live. Zan yi koyarwa a nan gaba kan yadda za a yi wannan go live ɗin. Idan kuma So kake ka ɗora bidiyon shi ne, sai ka danna wannan alamar ta upload video. Ka gani? So kaga bayan ka danna, za ka ga ya buɗe ma wannan shafin kamar haka. Sai ka danna wannan alamar select file ɗin. In ka danna, zai buɗo ma file ɗinka na kwamfuta ko kuma cikin wayarka inda bidiyoyi suke. Sai ka je ka zaɓi irin bidiyon da kake so ka ɗora wanda ka gama yin editing ɗinsa. So kaga kamar ni zan ɗora wannan bidiyon. Ka gani, bayan ka zaɓo bidiyon da kake so, sai ka danna open. Ka gani, in kuma a waya ne kawai kana danna alamar hoton fim ɗin, za ka ga ya buɗo ma shi kamar haka. So mu a kwamfuta ne. So kaga yanzu a can ƙasa kaga ya fara nunawa, ya fara yin uploading. Ka gani, 16%, 22%. Da yake bidiyon da na ɗora ba shi da nauyi, yana yin sauri. So a nan farko za ka zaɓi sunan fim ɗin da kake so mutane su gani a YouTube da shi. Misali zan sa gwajin, misali zan sa ɗora bidiyo a YouTube gwaji. So idan mutum ya shiga YouTube ɗinsa ya rubuta wannan ɗora bidiyo a YouTube gwaji, za a nuna mai wannan bidiyon. So kaga wannan shine na farko kenan, title ɗin nan shine sunan fim ɗin da muke so mutane su gani a YouTube. Sannan sai wannan a description, shine za ka ɗan rubuta bayanai a cikin a ƙasan bidiyon ka. Idan mutum ya shiga zai ga wannan bayanan da za ka rubuta a nan. A ban ƙara rubuta kawai ɗora bidiyo gwaji a YouTube. Za ka iya sa adireshi yadda in ka yi kamar wani abu a cikin bidiyon ka, za ka iya sa adireshi, mutum in ya shigo nan duka zai iya dannawa da dai sauransu. Bayan ka gama, sai ka ƙara yiwo ƙasa, ka ƙara yiwo ƙasa, ka ƙara yiwo ƙasa. Wannan alamar playlist ɗin shine nan idan akwai folder da kake so ka buɗe. Idan kana gudanar da abubuwa da yawa a cikin channel ɗinka, za ka iya buɗe misali kamar folder koyarwa, folder waƙoƙi, a folder ta fina-finai. So idan wannan fim ɗin da ka buɗe, idan wannan fim ɗin da ka sa na waƙoƙi ne, sai ka danna a wajen playlist ɗin nan, sai ka zaɓi folder ka na waƙoƙi, sai ka danna. So idan mutum ya shiga YouTube channel ɗinka, za a iya nuna mai wannan folder kawai. In waƙoƙin ka yake so ya gani, in ya danna alamar wannan playlist ɗin, za a nuna mai waƙoƙin ka kawai a iya ciki. Sannan a nan ƙasa kuma suka baka zaɓi, suka ce wannan fim ɗin da ka ɗora ka yi shi ne domin yara ko kuma ka yi ne domin ba yara ba. So idan ka yi ne yara za su iya gani, za ka iya sa yes, ka gane? Idan kuma yara ba za su iya gani ba, za ka iya sa no, ka gane? So amma duk ba wani abu ba ne. Amma in ka bar in ka sa yes ɗin, babu damar mutum ya comment a bidiyon ka. Sannan za su ɗan ciccire wasu abubuwan yadda ba za su bari yara su gani ba. So idan kuma ka sa no, kowa zai iya yin comment a bidiyon ka, sannan ba abin da za su cire ma a cikin bidiyon ka wanda bai dace yaro ya gani ba da dai sauransu. So bayan ka gama yin komai a nan, kuma za ka iya danna alamar more. Bayan ka danna, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin, ka gane? Idan bidiyon da ka ɗora ya ƙunshi wani abu na link, kamar na siyar da wani abu da sauransu, za ka iya danna wannan alamar "My video contains paid promotion", ka gane? Za ka iya rabuwa da shi, duk nan ba dole ba ne. So a wajen tag shine za ka rubuta wani ɗan sunaye haka na irin abin da ya danganci a bidiyon da ka ɗora. Misali zan iya sa waƙoƙin Hausa. Idan bidiyon da ka ɗora ya danganci waƙoƙin Hausa kenan, sai ka danna enter. Idan ka fim ka sa, za ka sa fina-finai. Za ka iya sa sunan wasu jaruman yadda in mutum ya shiga YouTube ya searching duka za a iya nuna mai wannan bidiyon da ka ɗora. So sannan a nan ƙasa kuma a wajen video language ɗin nan, za ka zaɓi yaren wannan bidiyo ɗin, ka gane? Idan da Hausa ne, idan da Larabci ne, idan da English ne. To ni wannan bidiyon kaga da Hausa ne wanda na ɗora, sai na sa misali Hausa. So a ƙasa kuma in kana so za ka sa kwanan watan da ka ɗora bidiyon, sai ka danna wannan, sai ka zaɓi kwanan watan da dai sauransu. Sannan a can ƙasa a nan wajen a people and blogs ɗin nan, za ka zaɓi me wannan bidiyon naka ya ƙunsa, fim ne ko kuma waƙa ce ko kuma a wasanni ne ko kuma nishaɗantarwa ne kawai, entertainment, ko kuma mu sha dariya ne. To duka za ka zaɓa, amma ni zan bar shi a people and blogs ɗin nan tunda a matsayin gwaji ne. Bayan ka gama cike wannan shafin kamar haka, sai ka danna alamar next. Bayan ka danna alamar next, kaga ya buɗe ma wannan shafin. So wannan shafin shine a nan idan ka channel ɗinka ta fara, ka ɗora wani bidiyo kamar guda uku ko huɗu, sannan mutane sun fara gani, za su iya baka zaɓi a wajen video elements ɗin nan.
Za ka iya sa kamar tallan channel ɗinka, mutum in ya danna zai yi subscribing, ko kuma idan ya danna zai kalli wani bidiyo da ka ɗora na ƙarshe a channel ɗinka. Idan mutum ya gama kallon bidiyon da ka ɗora, za su nuna mai wannan talla. So nan ba za mu cike komai ba, sai ka ƙara danna alamar next. Bayan ka ƙara danna alamar next, za ka ga ya buɗo ma wannan shafin. A wannan shafin shine ya baka zaɓi, ya ce wannan bidiyon kana so ka bar shi a private ne ko a unlisted ko kuma a public. Ka gane? Idan ka bar shi a private shine nan a in ka ba wanda zai iya kallon wannan bidiyon sai kai kai kaɗai. In ka shiga dashboard ɗinka inda bidiyoyinka suke, ko kuma idan ka shiga YouTube Studio ɗinka na wayarka ta Android, zaka ga iyaka bidiyon, amma ba wanda zai gan shi a YouTube. Idan kuma ka bar shi a wannan unlisted ɗin, shine zaka iya kwafar link ɗin bidiyon sai ka tura wa mutum. To in ya danna link ɗin shi, shi kaɗai ne zai iya kallon wannan bidiyon. Duk wanda kuma ya samu wannan link ɗin shi, shi kaɗai zai iya kallon wannan bidiyon, amma ba zai samu damar kallon sa a YouTube ba in dai ba wannan link ɗin ka ba shi ba. So shi kuma wannan public ɗin shine ka bar shi a matsayin kowa a faɗin duniya zai iya kallon wannan bidiyon naka a YouTube. So don haka idan so kake ka bar shi a public, in ka bar shi, in ka gama sai ka danna alamar publish. In ka danna alamar publish, bidiyon ka za a iya ganin sa a ko'ina a faɗin duniya. Idan kuma ba a yau kake so ka ɗora bidiyon ba, za ka iya barin sa a private. Daga baya in ka shiga application ɗinka na YouTube Studio, za ka iya mayar da shi wannan public ɗin. In ka gama sai ka danna alamar publish, shine mutane za su gan shi a duk inda suke a faɗin duniya. So kaga mun gama ɗora bidiyon mu, mun gama saka bayanan mu. Kaga kamar haka, mun sa sunan fim ɗin, mun sa bayanai na ƙasan bidiyo, mun zaɓi a nan wajen kuma shine zaka zaɓi wanne irin hoto kake so mutane su fara gani a bidiyon ka kafin su shiga su fara kallon sa na YouTube kenan. Zaka dinga ganin hotuna a farkon bidiyon mutane kafin ka danna ka fara kallon bidiyon mutum, sai ka zaɓi wanne kake so ya kasance. So ni na bar shi a wannan. So a nan kuma za ka zaɓi wace folder ce na bidiyon ka. Ba ma mai creating ɗin folder, in kana so ka creating sai ka zaɓa, ba in sa waƙoƙi. So sai ka danna create. Kaga mun creating ɗin wannan folder, mun danna. So kaga wannan fim ɗin da muka sa, za su yi copy ɗin wannan fim ɗin, za su sa shi a cikin wannan folder na waƙoƙi. So bayan ka gama, a can ƙasa sai ka sa no. A nan kuma wajen more option shine za ka sa za ka yi targeting na sunaye na abin da fim ɗinka ya ƙunsa, kaga kamar waƙoƙin Hausa, fina-finai da dai sauransu. So ka gani dai a gurguje. Bayan ka gama yin komai, sai ka yi can ƙasa sai ka danna alamar publish. So kaga ka yi publish ɗin bidiyon ka, yanzu ya zama live, ko ina za a iya kallon sa a faɗin duniya. A nan za ka iya yin sharing ɗin bidiyon ka a WhatsApp ko kuma Facebook da dai sauran abubuwa wanda suka shafi a yanar gizo, duka za ka iya tuttura shi a cikin wannan abubuwa, su Twitter, Facebook, Blogger, Skype da sauransu. Sannan za ka iya kwafi ɗin link ɗin bidiyon, za ka iya tura shi a WhatsApp ko kuma ka tura abokinka, in ya danna link ɗin zai shigar da shi zuwa wannan bidiyon. Ka gani. Bayan ka buɗe YouTube channel ɗinka, ka ɗora bidiyo a ciki, idan kana so za ka iya shiga ɓangaren YouTube Studio, inda za ka ga sauran bayanan channel ɗinka da yadda za ka samu kuɗi da ita, da yadda za ka iya goge bidiyon da ka ɗora, da yadda za ka iya yin comment a cikin bidiyon, da adadin mutane nawa ne suka kalli bidiyon a yau, sannan jiya mutum nawa ne suka kalla, a cikin watan nan mutum nawa ne suka kalla. So dukka za ka iya ganin sa a wannan ɓangaren mai suna YouTube Studio. Ka gani? Kamar yadda ne bayani, idan kana amfani da wayar hannu za ka iya shiga cikin wannan application ɗin wanda na ce ka mutum ya download, gashi nan a YouTube Studio. So in ka shiga shine zai tace ma adadin mutum nawa ne suka kalli bidiyon ka, sannan adadin a minti nawa suka kalla, da adadin subscribers nawa ka samu, duka za ka same shi a cikin wannan ɓangaren. So ka gani? Yanzu zan shiga cikin ɓangaren na YouTube Studio, shi ma ne ma bayani dalla-dalla da abin da ya ƙunsa. So ka gani nan YouTube Studio, in ka shigo inda ka shiga ka buɗe channel ɗin da na yi koyarwa, nan ɓangaren kenan, za ka ga a nan ƙasa ba wajen your channel ba, tunda mun buɗe channel da create your channel suka sa a nan. So amma bayan mun gama buɗe channel ɗin mu, kaga yanzu sun sa your channel.
Idan ka danna your channel, za su je su buɗe ma bidiyoyin da ka ɗora a channel ɗinka. To yanzu muna so mu shiga inda za mu ga bayanan channel ɗinmu, da yadda za mu iya goge bidiyo, da yadda za mu iya saka account number mu, ta yadda za su ringa saka mana tallace-tallace a cikin bidiyoyin da muka ɗora a ciki da dai sauransu. Sai ka shiga ɓangaren YouTube Studio, ka gani? So ka gani, bayan ka shiga ɓangaren YouTube Studio, idan a wayarka ta hannu ne shi ma zai buɗe ma wannan shafi kamar haka. Idan kuma a kwamfuta ne, ka ga ya buɗe mana wannan shafin. A nan ɓangare na farko shine za su gaya ma adadin subscribers nawa ka samu, ka gani? Idan mutum ɗaya ne yau ya subscribing ɗinka, za ka gani. Idan mutum 100 ne, za ka ga sun sa 100 a nan. In 1000 ne, za ka ga 1000. Idan miliyan 1 ne, za ka ga miliyan 1 a nan wajen da dai sauransu. So a nan ɓangaren kuma shine inda bayanan suke. Ka gani, nan dashboard ɗinka kenan. Muna nan dashboard kenan, farkon fim ɗin, farkon wannan farkon shafin na YouTube Studio. Kaga sun gaya mana latest video ɗin da muka ɗora, performance ɗinsa. Ka gani, sun ce mutum ɗaya ne ya kalla. Ka gani, sun ce mutum ɗaya ne ya kalla, sannan adadin minti nawa ya kalla, duka za mu gani a nan. Sannan kaga sun ce see comment, comment mutum ɗaya ne kaga yayi. Zaka iya danna ka gani waye yayi. Ka gani, ni ne nan da na yi, na sa assalam saboda gwaji. So nan ɓangaren dashboard kenan. Sai nan ɓangaren videos shine zaka ga bidiyoyin da ka ɗora, ka gansu a nan. Idan so kake ka goge bidiyon, zaka iya goge shi a nan. In ka danna wannan alamar akwatin, sai ka zo more action, sai ka danna delete, amma ba gogewa zami ba. Idan so kake kai editing ɗin sunan fim ɗin ko kuma bayanansa, zaka danna a nan, sai ka danna wannan alamar ta biro, zaka ga ya buɗo ma shi kamar haka, ka gani? In so kake ka canza sunan fim ɗin, zaka ƙara, ka gani komai. In ka gama, in so kake ka canza hoton da mutum zai gani a farkon bidiyon, zaka iya canzawa. In ka gama komai kamar yadda kai, sai ka danna save a nan. Bayan ka danna save, shikenan, duk ka ga zai canza da kansa. Sai nan ɓangaren playlist ɗin shine ɓangaren wannan folder da na gaya mata. Za ka iya buɗe folder wacce za ka iya sa iyaka bidiyon waƙoƙi a nan, ko kuma bidiyon fina-finai, ko kuma koyarwa da dai sauransu. So sai nan ɓangaren kuma wajen monetization shine ɓangaren da za ka ringa samun kuɗi kenan. So amma yanzu channel ɗin yanzu muka buɗe ta, ba mu samu abin ba mu cika ka'idojin da suke so ba na samun subscribers mutum 1000 da sannan kuma su kalli awa 4,000. So idan muka cika wannan ka'ida, za su buɗe mana shafin da za mu iya saka a Google AdSense ɗinmu, ta inda za su ringa sa mana tallace-tallace a cikin channel ɗinmu. Da wannan tallace-tallacen da shi za mu samu kuɗi a cikin channel ɗinmu ba tare da matsala ba. Samun subscribers da kuma kallon awa 4,000 a cikin YouTube abu ne mai sauƙi, saboda in dai kana ɗora bidiyo yau da kullum mutane suna shiga, insha Allah za ka same su, za ka yi nasara. Amma komai sai ka sa haƙuri, sannan kuma ya danganta da sa'arka. Wani a cikin wata 2 yakan iya cika wannan matsayin, wani kuma yakan iya ɗaukar shekara ɗaya ma bai cika wannan matsayin ba. To amma in ka sa a zuciyarka za ka yi, don haka za ka yi. So kada ka manta ka yi subscribing ɗin channel ɗina domin samun sauran koyarwa da za ka ringa samun su a cikin harshen Hausa. Sannan zan yi koyarwa ta musamman a nan gaba idan muka cika wannan ka'ida ta samun subscribers 1000 da kuma kallon awa 4,000 a channel ɗinmu. Zan yi koyarwa akan yadda za mu sa account number ma'ana da yadda za su sa mana talla a cikin channel ɗinmu da za mu ringa samun kuɗi. So a taƙaice, nan kuma ɓangaren audio library shine idan kana so za ka yi editing ɗin bidiyo, kana so to za ka ɗan sa wata waƙa ko kuma wani take a ciki, shine za ka shigo wannan audio library ɗin, sai ka zaɓi kalar waƙar da kake so. In ka zaɓi kalar taken da kake so ko waƙar da kake so ka yi editing ɗinta a cikin bidiyon ka, sai ka yi downloading ɗinta. In ka danna alamar download, ka gani waƙar za ta yi download, to za ka iya yin amfani da ita a cikin bidiyon ka. Amfanin wannan ɓangaren na audio library da suka ba mutum zaɓi ya shigo, in dai ba a iya nan kai downloading ɗin take ba ko kuma waƙa da kake so ka sa a cikin YouTube ɗinka, so idan ka shiga wani ɓangaren kuma ka je kai downloading ka sa a cikin bidiyon ka, za su iya goge ma channel ɗinka saboda akwai copyright a ciki. Ba su yadda ka je ka ɗauko aikin wani ba ka zo ka sa a YouTube ɗinka, ko ka je kasuwa a tura ma fim ka zo ka ce za ka sa shi a channel ɗinka, ko ka je YouTube ɗin ka je ka yi searching ɗin bidiyon wani kai download ɗin shi ka je ka ce za ka ɗora, ko.
Ko waƙa ce ko rikodin ka yi, duka za su iya ganewa. In dai ka sa bidiyon ka, za su gaya ma cewa waƙar da ka sa a cikin bidiyon ka ta wane wane ce, don haka bai ba da umarni a kalle ta a YouTube ba, don haka za su cire bidiyon. Wani kuma zai iya cewa ya yarda a kalli bidiyon, amma kuma duk kuɗin da ka samu account ɗinsa zai tafi, ba naka ba. So amma son samun wa dai gaskiya, kar ka je kai downloading ɗin wani abu ka je ka sa shi a cikin bidiyon ka, kai editing kuma ka zo ka sa a YouTube. In waƙa kake so ka sa ko take a cikin bidiyon da ka yi, za ka shigo wannan ɓangaren na YouTube Studio. Ka gani? In ka shigo ɓangaren, sai ka zo can ƙasa audio library, ka zaɓi irin waƙar ko taken da kake so ka sa a YouTube ɗinka, sai ka yi downloading ɗin shi, ka je ka yi editing ɗinsa. In ya so sai ka zo ka sa a YouTube. In ka sa a YouTube, za ka iya samun kuɗinka da shi ba tare da matsala ba. So kaga a gurguje kenan kan yadda za ka buɗe YouTube channel da kuma yadda za ka yi amfani da YouTube Studio da yadda za ka samu kuɗi da ita duka. Kaga na yi ma bayani a taƙaice. Yadda za ka samu kuɗi da ita in channel ɗinka ta kai aƙalla subscribers 1,000, sun kalli awa 4,000. So insha Allah a nan gaba zan yi bidiyo na musamman akan yadda za ka ci gaba da buɗe YouTube channel ɗinka, ta yadda za ka sa account number da za a ringa turo ma kuɗi, da kuma yadda za ka cike sauran bayanan da suke buƙata duka a cikin sauƙi a cikin wannan bidiyon. Sannan kada ka manta ka ci gaba da bibiya ta a cikin wannan channel ɗin tawa domin samun koyarwa na fasaha da duk wani abu da ya danganci fasaha na zamani ko na'urori ko yadda za ka samu kuɗi a intanet, duka za ka same shi a cikin wannan channel ɗin nawa kamar yadda kake gani. So bayan ka buɗe YouTube ɗinka, ka ɗora bidiyon ka, ka yi komai ta yadda zan tabbatar ma da bidiyon ka yanzu haka mutane za su iya ganin sa a YouTube shine ba mu shiga YouTube mu gani, youtube.com. In ka shigo, ba mu yi searching ɗin channel ɗinmu. Duk da sabuwar channel ce, ba lallai mu ganta daga farko farko ba, amma ba in sa Ilimin Fasaha, shine sunan channel ɗin da muka buɗe muka ɗora bidiyon mu a ciki. To ka gani yanzu sun nuno mana ita a farko. Ka gani, Ilimin Fasaha one video, bidiyo ɗaya muka ɗora kenan a cikin channel ɗin, ka gani. So in so kake ka kalli bidiyon da muka ɗora, sai ka danna ɓangaren bidiyoyin, za ta buɗo ma. Ka gani bidiyoyin, ka ga mun ɗora bidiyo guda ɗaya. Idan 10 ne, za ka gansu duka a nan. Ka gani, ɓangaren videos duka za ka gansu. Ɓangaren playlist ɗin nan shine wannan folder da na gaya ma. Kaga iyaka ɓangaren waƙoƙi kenan a nan. In ka sa fina-finai, za ka iya yin targeting ɗin fim ɗin da ka sa a can, ya kasance iyaka fina-finai in mutum ya shiga zai gani a wajen. So ka gani, wannan about ɗin shine wannan bayanan da na gaya ma na channel ɗinka wanda za ka iya sawa. Ka ga na sa wannan channel ɗin tana kawo muku koyarwa kan fasaha da dai sauransu. So ka gani yanzu channel ɗinka kowa zai iya ganin ta a YouTube, kuma kana da damar samun kuɗi, ya danganta da adadin subscribers ɗin da ka samu da kuma awa 4,000. Bayan ka samu wannan, ka cika ƙa'ida, zan yi koyarwa ta musamman akan yadda za ka ci gaba da buɗe YouTube channel ɗinka wajen samun kuɗi da ita. So kaga yanzu za ka iya shiga cikin bidiyon da ka ɗora ka kalle shi kamar yadda kowa yake ɗorawa a YouTube. Kuma samun mutanen kallo a YouTube abu ne mai sauƙi, saboda yanzu mutane da yawa suna kallon bidiyo a YouTube. Kaga kamar yanzu wannan bidiyon, akalla mutum miliyan 2 ne da dubu 600 suka kalle shi a sati 3 kawai da ya wuce. To ya danganta da sa'ar ka da kuma abin da kake ɗorawa a bidiyon a YouTube channel ɗinka. In Allah ya so ya yarda, in ka shiga za ka ga ka samu mabiya baya. In Allah ya so ya yarda, za ka samu subscribers da sauri, sannan za su kalli abubuwan da ka ɗora muddin kana ɗora musu komai cikin inganci. Kaga yanzu bidiyon mu a haka. Kaga wannan bayanan shine na ƙasan bidiyo inda na sa bidiyo gwaji a YouTube da dai sauransu. Mutum zai iya yin comment a nan. Ka gani, duka in yi comment duka za ka gan shi a channel ɗinka, za su turo ba. A nan ɓangaren wajen notification shine inda za ka ga in mutum ya yi comment a channel ɗinka, a nan za su nuna ma. Nan kuma shine ɓangaren idan kana so za ka ɗora a nan shine ɓangaren idan kana so za ka ɗora fina-finai da dai sauransu. So wannan ita ce koyarwa ta musamman akan yadda mutum zai buɗe YouTube da yadda zai ɗora bidiyo da yadda zai samu kuɗi da ita. Ka ci gaba da bibiya ta a cikin wannan channel ɗin domin samun koyarwa cikin inganci Koyarwar fasaha kan yadda za ka yi amfani da na'urorin zamani da application application, da yadda za ka samu kuɗi da su, da yadda za ka tafi da YouTube channel ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka samu matsala ba. Na gode, sai anjima. Idan wannan shine zuwanka na farko, ina so ka danna alamar subscribe. Sannan ina so ka danna alamar liking ta yadda YouTube ɗin zai samu damar nuna wa mutane da dama wannan bidiyon.